Adam A. Zango ya bayyana matsayin Ali Nuhu. Momee Gombe ta tona asirin waɗanda suke amfani da sunanta suna karɓan kuɗi wurin masoyanta. Ali Nuhu da Saratu Gidado Daso suna daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wadda sun daɗe ana damawa da su a masana'antar, wadda ma suka yi yayi da su, wasu ma an fara mantawa da su. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Alhaji Ismail Na Abba Afakallahu, ya bayyana abin da ya sa ba zai saka baki cikin batun zarginsa da ake wa fitaccen mawaki Dauda Kahutu Rarara da saka matar aure cikin bidiyon waƙar mai taken Jiha Ta Ce. Adam A. Zango ya bayyana matsayin Ali Nuhu. A dai masana'antar Kannywood, idan an ce Ali Nuhu sai Adam A. Zango, wasu na ganin Adam A. Zango za a fara kira domin kuwa yana da masoya kuma yana lokaci. Ali Nuhu wadda aka yi mai lakabi da King of Kannywood, wadda kuma yana ƙoƙari a masana'antar, musamman wurin ɗaga jarumi ko jaruma zuwa wani matsayi. Adam A. Zango shi ma ya zauna ƙarƙashin kamfanin Ali Nuhu, wadda daga bisani ya buɗe nasa mai suna Prince Zango Production. Yawan jaruman Kannywood dai sun zauna ƙarƙashin FKD. Adam A. Zango ya bayyana Ali Nuhu a matsayin sarkinsa, inda yana cewa ba a canjawa tuwo suna, sarki sarki ne. Zango ya bayyana hakan ne inda ya wallafa hoton Ali Nuhu a shafinsa na Instagram, inda yana cewa ba a canja sunan tuwo. King is always a king, a legend is always a legend. Morning Alchemist. Momee Gombe ta tona asirin waɗanda suke amfani da sunanta suna karɓan kuɗi wurin masoyanta. Jaruman Kannywood suna fama da wannan matsala yadda wasu suna amfani da sunayensu domin karɓan kuɗi wurin masoyansu, inda suke buɗe shafi a shafukan sada zumunta da sunayensu. Matashiyar jaruman ta yi bidiyo ne inda tana tonawa waɗanda suke amfani da sunanta domin muradin kansu, wanda ta sanya a shafinta.
Assalamu alaikum. Na ji an ce mutane da yawa sun buɗe Facebook da Instagram da sunana. To ba ni ba ce, ni iya Instagram kaɗai nake yi. Ba na Facebook, ban taɓa yi ba, ban ma san yadda ake yi ba. Duk wanda ya je ya ba da kuɗinsa a Facebook, ya yi magana da wani ya tura kuɗinsa Facebook ko kuma wani Instagram ba page ɗina ba, to ba ni bace, ko kuma wani account ɗin, ko kuma wani ya ce masa wai ya ba da kuɗi wai ni ce yana so yi magana da ni, to ba ni bace, ƙarya yake yi. Duk wanda ya san ya ba da kuɗinsa ta inda ya je ya ba da kuɗinsa, to ya bi gurin ya karɓa kuɗinsa, ni babu ruwana. Na gode.
Ali Nuhu da Saratu Gidado Daso suna daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wadda sun daɗe ana damawa da su a masana'antar, wadda ma suka yi yayi da su, wasu ma an fara mantawa da su. Ali Nuhu wadda aka mai lakabi da Sarkin Kannywood, ita kuma Saratu Gidado wacce aka fi sani da Daso, sun daɗe ƙwarai da gaske, inda dukkaninsu sun kai shekara 20 a masana'antar. Ali Nuhu ya shiga harkan wasan Hausa a shekarar 1999, wadda aka haife shi a shekarar 1974. Daso ta shiga harkan wasan kwaikwayo a shekarar 2000, wadda aka haife ta a shekarar 1968, kamar yadda Wikipedia ta rawaito.
A taƙaice dai Ali Nuhu ya kai shekara 21 a masana'antar Kannywood yanzu, yayin da Saratu Gidado wadda ta kai shekara 20 a masana'antar kuma har yanzu ana damawa da su. Ali Nuhu dai ya fara fitowa a fim mai suna Abin Sirri, daga bisani ya fito a fim mai suna Sangaya, yayin da Saratu Gidado ta fara fitowa a fim mai suna Linzami da Wuta. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Alhaji Ismail Na Abba Afakallahu, ya bayyana abin da ya sa ba zai saka baki cikin batun zarginsa da ake wa fitaccen mawaki Dauda Kahutu Rarara da saka matar aure cikin bidiyon waƙar mai taken Jiha Ta Ce. Afakallahu ya yi maganan ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a ofishinsa ranar Juma'a. Ita dai waƙar ta Rarara an tsara ta ne don nuna alhini kan tashin-tashinan rashin tsaro da ke karuwa a jihar Katsina, kuma Ali Nuhu da Isa Alolo ne suka bayar da umarni wajen shirya bidiyon. Sai dai cikin wannan mako an gano cewa ashe jarumar da Rarara ya saka cikin bidiyon wakarsa matar aure ce, kuma tuni mijinta ya sha albashin maka mawakin a kotu don bi masa hakinsa. Mijin mai suna Abdulkadir Inuwa ya shaida cewa aurensu da Maryam Dududu bai wuce watanni 5 ba, kuma ya sha albashin maka Rara a kotu domin ya saka matarsa a fim ba tare da izininsa ba. Tuni mijin jarumar ya garzaya hukumar Hisba ta jihar Kano da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama don bi masa hakinsa. Dama dai tuntuni akwai ka'idodin da hukuma ta gindaya ma kowane darekta game da matan da suka cancanta a saka su cikin kowane irin shiri don magance faruwan irin wannan matsala. A hiransa da 'yan jarida a ranar Juma'a, Afakallahu ya ce hukumarsa ba ta samu kowane korafi akan batun na Rara ba, kuma ba wani jami'i ko wata ƙungiya ko wani abun da aka kawo musu. Kamar yadda kowa ya gani a kafafen sada zumunta, haka ma mu ma mun gani, in ji shi. Ya kara da cewa sannan abin da bai zo gabanka ba, kun ga ai ba za mu ce komai ba har sai mun ga abin ya bijiro ko kuma an zo da shi. Akan batun da wasu ke yi na cewa ko da an kai wa hukumar maganan gabanta ba abin da zai faru saboda kusancin Rarara da Afakallahu, sai shugaban ya yi dariya ya ce, ai kun san mutane kowa na da abin da yake cewa, ba kuma yadda za a yi a hana mutum faɗar ra'ayinsa. Abin da babu shine ba a da tabbacinsa sai idan har abin ya tabbata. Don haka tun kamin a je ko ina mutane sun ci Talata sun ci Laraban abin, sun yi wa kansu hukunci. Don haka yanzu ba za mu iya ce a'a ko e ba akan wannan zargin. Don haka sai abin ya bijiro za mu tabbatar da yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa.
Na taɓa kwatantawa na shiga studio muka ɗan yi, wallahi na ji murya na ba daɗi. Bari in gani zan iya. Tankaɗe na yo. Okay. Tankaɗe na yo na sarariya. Ba zan iya ba wallahi. Ni ba wanda nake wanka. Ai Sa'idu na yaro ne, tsofaffi ne ake da su. Sa'idu na da dududu kusan da kaɗan ya girme ni. Duk sanda Allah ya so za mu yi aure. Rayya ina ya wali? Ko kuma su ce ba kati take ji. Sinasinan da nake so suna da yawa, amma dai wanda na fi so irin idan Naga Kafi Gwamna ɗin nan, na zo da takalmina mai tsini, ina yanga in na gan shi, shi kuma yana min irin kallon nan nashi, shi na fi so. Ina son gurin idan muna yi. Akwai wani scene da ake muka yi da na ce ɗibo min gashin bakin Kafi Gwamna, sai je yanko min nashi. To a wannan gurin da muka ɗan yi faɗa har na mare shi, to ina son wannan scene ɗin saboda marin gaske ne mishi. Sosai nake son scene ɗin sosai saboda yanayin yadda ya nuna a fuskan shi. Na ji daɗin scene ɗin sosai.
Ya nuna?
Ya nuna kamar zai rama da aka gama, kamar zai kwaɗa min mari ne ma, amma dai sai ya haƙura. So ya sa ni dariya sosai behind the scene gaskiya. Ba wanda bana so a haɗa ni fim, ba wanda bana so na yi fim da shi. Kowa zan iya yin fim da shi. Kuma ba actor ɗin da ba zan iya acting da shi ba. Makka. Ina so in je Makka. Daga Makka ina so in je Ingila. Dubai ya zama gidan kowa, so eh, banda Dubai. Gaskiya abin da na fi tsana a duniya sharri, ko kuma in ce ƙazafi. A ƙala maka abin da kana ji kana gani ka san baka yi ba. More especially ka haɗu da wanda ya fi ka baki. Kaga dole mutum ya sha wuya. So gaskiya bana son ƙazafi. In an taɓa min ƙazafi, ba zan faɗa ba, shi da yayi ya je, na bar shi da fitowar rana da faɗuwarta. Kai, gaskiya na shiga damuwa sosai saboda ni idan ka mun ka ce na yi abin da ban yi ba kuma ka fi ni baki, gaskiya ba wani abin da zan yi in huce, sai dai kawai in ta kuka. In ne kuka ne kuka ne kuka sosai, na kwanta ne bacci, to shikenan na manta da abin da ya faru. Na fi tsoron ƙadangare. Eh to gaskiya akwai wata rana muna cikin zaune a wurin aiki. Kawai ƙasan bishiya ne, ashe ƙadangare yana saman bishiya. Kaman fa an abun nan kawai na ji ya faɗo min a jiki. Sai da ne kwana 2 tsigan jikina na tashi. Da na abu ya ɗan goge ni sai in ji jikina yayi wani abu. So gaskiya na fi tsoron ƙadangare sosai. Babban buri na in zama shahararriya wajen business. In ga abubuwan da nake yi yana tafiya smoothly. Babban buri na in ga duk abin da na sa a gabana na yi shi yadda ya kamata.